Farko a komai bismillah ya rabbana subhanallah.
Wa sabi wa man wala. Mai da aka shina yau muna 23 ga watan Zulqa'adati, hijira 1446, wanda ya zo 21 ga watan 5 2025. Ci gaba da bayani akan ayyukan Hisba, kusan Hisba da ayyukanta. Wannan shine episode na uku, wanda yau mun ɗauko shashin abin da ya shafi welfare unit, waɗanda shashin welfare wanda ake sa shine kula da walwalar jama'a da harkokin tallafi da ta da karɓa da sadar da kuɗaɗen amana ga masu su. Kuma akwai adadin waɗanda suka kawo kuɗin ciyarwa, akwai adadin waɗanda suka kawo kuɗin bashi na ajiya, akwai masu kawo kayan tallafi da aka karɓa, adadin waɗanda aka tallafawa, adadin kuɗaɗen shayarwa, ciyarwa, renon ciki da makamantansu, da kuma adadin kuɗin bashi da aka je. Duk za mu ji bayani daga OC da ke kula da wannan ɓangare, shine Malam Alarama Salisu Alugwale. Bismillah.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa mawala. Alhamdulillahi, wannan sashi na welfare, kamar yadda mai girma babban kwamanda ya faɗa, kuma sashi ne da aka samar da shi domin kula da walwalar 'yan Hisba da kuma karɓar kuɗaɗe waɗanda aka sami daidaito tsakanin mata da miji, an rabu, akwai yara ko ciki ko wanda ake shayarwa. Mijin zai dinga ba da kuɗi domin kula da haƙƙin da yake kansa na ɗansa ko 'ya'yansa. Ana kawowa wannan ɓangare na welfare domin mu karɓa mu bayar ga wacce aka kawo domin ta karɓa domin kula da waɗannan yara. Sannan wannan ɓangare yana kula da abin da ya shafi harkar tallafi na sanyayawa ga 'yan Hisba, sanyaya raɗaɗi da dukkanin al'umma wanda Allah ya ƙaddara yana da rabo domin samun tallafi wanda aka kawo wannan hukuma ta Hisba. Wanda wannan ɓangare na tallafi, idan an kawo hukumar Hisba, wannan unit yana karɓa domin bayarwa ga 'yan Hisba ko kuma waɗanda muke da su a waje, kamar 'yan gudun hijira ko iyayen marayu ko kuma mabukata waɗanda suke tururuwa suke zuwa hukumar Hisba domin neman tallafi. To al'umma suna kawowa gwargwadon abin da ya sawwaƙa su kawo wannan hukuma mu karɓa domin bayarwa. Yana daga cikin ayyukan da muka gabatar a wannan shekara ta 2025 shine jibintar karɓar tallafi na abin da ya shafi azumi, lokacin azumi na Ramadan da ya gabata. Akwai abubuwa da yawa wanda muka gabatar wanda aka samu nasarori masu tarin yawa. Abu na farko, akwai biredin Dangote Foundation wanda mai girma babban kwamanda ya nemo wa wannan hukuma ta Hisba ga 'yan Hisba domin rabawa ga ofisoshin Hisba na ƙananan hukumomi da 'yan Hisba na cikin headquarter da ake zuwa aiki yau da kullum, maza da mata, masu aikin safe da rana da dare, dukkaninsu idan an kawo wannan biredi ana rabarwa a gare su, wanda wannan unit da sauran 'yan kwamiti da aka kafa suke da alhakin karɓa tare da rabarwa. Sannan akwai abinci da aka dinga kawowa na buɗe baki, wanda ainihin wato akwai Zamzam da kuma a Masko da suka dinga kawo abincin buɗe baki kullum wanda ake kawowa ake rabarwa ga mabukata a wannan gida da kuma 'yan Hisba. Kullum ana kawo na mutum 100, shi ma wannan unit ya jibinci karɓar wannan yana bayarwa. Sannan akwai kunu da aka dinga yi a kullum tun daga farkon azumi har ƙarshe, wanda mai girma babban kwamanda ya ɗauki nauyin wannan kunu wanda aka dinga rabawa ga 'yan Hisba da wanda suke zuwa kes da kuma waɗanda suke shigowa musamman domin karɓar wannan kunu don su samu abin buɗe baki, wanda shi ma wannan unit ya jibinci karɓar wannan kunu, an rabar da shi a cikin watan Ramadan da ya gabata. Sannan akwai abinci da gwamnati take yi wanda ake da santoci da dama a cikin jihar Kano gaba ɗaya, wanda shi ma wannan unit ya jibinci karɓar wannan abinci da aka dinga kawowa a lokuta daban-daban a cikin watan Ramadan, wanda shi ma muka karɓa an rabar da shi ga al'umma domin samun abin da suke buɗe baki a wannan lokaci. Sannan akwai 'yan uwa daga gurare daban-daban da suka dinga kawo tallafi na kayan sawa domin bayarwa ga iyayen marayu da 'yan gudun hijira, musamman dama idan Ramadan ya zo ana samun irin wannan, su kawo kayan sawa. Wani ya yi sababbin kaya ya sabunta, to sai ya tattaro nasa da na iyalansa sai ya kawo ya ce a ba mabukata. Shi ma wannan mun karɓa da dama an rabar ga mabukata na cikin gida da na waje. Wannan kaɗan kenan daga cikin nasarori da muka samu a wannan unit wannan a watan Ramadanu da ya riga ya gabata. Sannan kuma sai ɗaya ɓangaren shine ɓangaren abin da ya shafi harkar kuɗaɗe wanda ake kawowa, shigar su da fitar su.
Akwai kuɗaɗe nau'o'i guda uku wanda muke karɓa muke bayarwa. Nau'i na farko shine kuɗaɗen ciyarwa, shayarwa, renon ciki idan an rabu tsakanin mata da miji kenan. Nau'i na biyu shine ɓangaren abin da ya shafi harkar bashi tsakanin wannan ɓangaren da wannan ɓangaren, an samu saɓani, akwai kuɗi da ya gifta a tsakanin, aka zo hukumar Hisba akan zauna a samar musu da maslaha. To wanda aka yi ake bin sa bashin zai kawo, mai karɓar bashin shi ma zai zo ya ainihin wato karɓa. Ɓangare na uku akwai masu ajiya, wanda wani zai zo ya kawo ajiyar kuɗi ya ce gashi na kawo ajiya ne, kafin lokaci kaza zan zo na karɓa. Shi ma wannan unit muna wannan mu karɓa, mu rubuta a shigar a littafi, a ajiye masa kafin lokacin da zai zo karɓa. Dukkanin waɗannan ayyukan kowanne muna bin tsari domin ya zama an shigar da kuɗaɗen da aka kawo, a bawa wanda ya kawo shaida, kuma mu shigar a littafi mu adana masa wannan kuɗin kafin lokacin da zai zo ya karɓa. A watan Januwari, watan ɗaya da ya gabata, mun sami kuɗin ciyarwa wanda aka kawo, adadinsu ya kai naira 4,335,700 a watan Januwari. Sannan akwai kuɗin bashi wanda suka shigo a wannan wata na Januwari kenan, naira 21,204,204 a watan Januwari. Sannan wata na biyu, watan Fabrairu kenan, kuɗin ciyarwa mun samu naira 2,988,500. Sannan kuɗin bashi a wannan wata na biyu mun samu naira 17,279,000. Sai watan uku, watan March kenan, wanda muka karɓi kuɗin ciyarwa naira 3,549,700. Kuɗin bashi a wannan wata na uku, watan March kenan, naira 10,153,310. Sai watan huɗu, shi kuma adadin kuɗin da muka karɓa na ciyarwa shine naira 3,802,200. Sai kuɗin bashi wanda muka karɓa a wannan watan huɗu da ya gabata, naira 15,044,960, wanda da muka haɗa jimlar kuɗaɗen da muka karɓa na ciyarwa a waɗannan watanni guda huɗu shine naira 14,676,100. Kuɗin ciyarwa kenan wanda aka kawo muka bayar ga matayen da aka kawo musu domin su zo su karɓa. Sannan kuɗin bashi da muka haɗa ya kama naira 66,681,270, wanda jimlar kuɗaɗen da suka shigo wannan ofis na Welfare a watan huɗu, watanni hudun nan da suka gabata, naira 78,357,370. Waɗannan su ne a jimlace kuɗaɗen da muka karɓa a cikin watanni guda huɗu. Kuma dukkanin waɗannan kuɗaɗe da ake kawowa muna da tsarin karɓar su tare da bayar da su. Za a watan Januwari, wannan kuɗaɗen da suka shigo na watan ɗaya sama da naira miliyan 25, abin da ya rage a cikin wannan kuɗin watan, a cikin wannan watan Januwari ɗin, ga ragowar kuɗin da ya rage a cikin wannan naira miliyan 5 da wani abu wanda suka miliyan 10, miliyan 25. To ga ragowar kuɗin da suka rage, ma'ana dukkanin wanda aka kawo musu sun zo sun karɓa da mun ba su. Yanzu waɗannan su ne suka rage na waɗanda ba su zo sun karɓa ba, su ma muna jiran su, kowane lokaci suna iya zuwa za su karɓa. Sannan a watan biyu shi ma muna da naira miliyan 18, miliyan 19 da wani abu, shi ma abin da ya rage na kuɗin su ga sanan, shi ma na watan biyu kenan, shine wanda suka rage ba a zo an karɓa ba. Sai watan uku shi kuma mun karɓi naira miliyan 13,600,000 da wani abu, shi ma ga ragowar kuɗin da suka rage na wannan wata ukun shi ma a dunkule wanda ba su zo sun ainihin wato karɓa ba. Sai watan huɗu, wanda shi kuma adadin kuɗin da suka shigo sun kai naira 18,846,000, wanda shi ma ga ragowar kuɗin da ba a karɓa ba a watanni hudun nan da suka riga suka gabata. Da haka dukkanin kuɗaɗen da suka shigo kowane lokaci, duk wanda aka kawo masa kuɗi yakan zo ya karɓi kuɗinsa. Za mu ɗauko littafin, a buɗe shafin da aka shigar da kuɗin, a bashi ya sa hannu, mu rubuta adadin kuɗinsa da ya karɓa, mu sa kwanan watan ranar da ya karɓa. Kuma dukkaninsu kowanne, yanzu wannan shine littafin kuɗin bashi da na ajiya da ake kawo mana, wanda idan an kawo kuɗin bashi muna shigarwa a cikin wannan littafin. Sai muka sa masa littafin kuɗin bashi da na ajiya na wannan shekara 2024 da 2025. Kowanne kuɗi idan an kawo muna buɗawa mu shigar, mu rubuta sunan wanda ya kawo. Da farko muna fara sa kwanan wata tukuna. Mu ba da misali. Misali za mu ce a yau Laraba 12 ga watan 3 2025, Sadiya Muhammad ta kawo kuɗi naira 30,000 wanda za a ba Yusuf Muhammad. Sannan za mu bata ta sa hannu, ta sa mana lambar wayarta a jiki. Sannan sai mu sa wajen sa hannun mai karɓa, inda idan ya zo zai sa hannu. Sannan sai jami'in Hizban mu wanda ya karɓi kunnen kuɗin a daidai wannan lokacin zai rubuta sunansa, shi ma ya sa hannu a matsayin shi ne wakilin wannan unit na welfare wanda ya karɓi kuɗi. Sannan ga kwanan wata, ga kuma ɓangaren unit ɗin da aka yi case ɗin. Wannan kuɗin da na karanta, a ɓangaren guidance and counseling aka yi sulhun. Da aka ita Sadiya ita ake bi kuɗi, kuma Yusuf Muhammad shine mai bin kuɗin. Ta kawo kuɗin, an shigar a littafi. Sannan Yusuf Muhammad shi ma da ya zo karɓa kuɗi, za mu sa ya rubuta sunansa a gaban inda aka sa sa hannun mai kawowa. In ya rubuta sunansa, ya rubuta mana lambar wayarsa, sannan kuma ya sa mana hannu a gaba cewa ya karɓi wannan kuɗi. Mu ɗau kuɗinsa mu bashi, sannan sai mu soke wannan ainihin wato kuɗi ya riga ya fita daga hannunmu kenan. Mun yi shaida, kuma za mu sa kwanan watan da ya karɓi wannan kuɗin. Da haka za mu iya tantancewa daga lokacin da aka kawo kuɗin zuwa lokacin da aka karɓa, kwana nawa ma kuɗin ya samu. Wani a rana yake fita, wani zai kwana ɗaya, wani zai kwana biyu, wani zai iya kaiwa sati ɗaya ma kafin ya zo karɓa. Wani kuma yakan iya sanin an kawo masa kuɗin, to tunda na bashi ne yana so sai ya tattara kan kuɗinsa gaba ɗaya. Wani sai ya yi wata 4, wata 5 yana ta tara kuɗin har zuwa lokacin da zai karɓa gaba ɗaya. Idan ya zo, za mu bi kowanne shafi daki daki yadda aka shigar da kuɗin. Za mu bi shi kowanne wata, za mu ɗauko da kwanan watan da aka ainihin wato shigar da kuɗin, mu ɗau kuɗinsa mu bashi, sai ya sa hannu a wannan shafin. Sannan sai mu ƙara buɗa shafi na gaba inda ɗaya kuɗin yake, sai mu shigar masa. To haka muke bin ainihin wato dukkanin kuɗaɗen da suka shigo na bashi muke shigarwa. Sannan abin sha'awa, za ka ga akwai, muka ba a hankali, akwai sunayen Kiristoci ma wanda za ka ga sun kawo ƙorafi hukumar Hisba, kuma suna ƙorafin ko su yi ƙorafin Musulmi ko su yi ƙorafin Kirista, duk akwai wannan, duk muna da shi. Wanda Kirista ne ya zo ya yi ƙorafin Kirista akan wata mas'ala da ta haɗa su na kuɗi da ya biyo baya, aka zo aka zauna a Hisba aka samu daidaito. Shi wanda aka yi ƙorafin ya yadda zai kawo, sannan kuma wanda yake ake bi yake bin kuɗin shi ma yake zuwa ya karɓa. Duka muna da wannan. Akwai wanda kuma Kiristan ne zai kawo Musulmi, shi ma a zo a zauna, Musulmin ya yadda zai biya wannan kuɗin, shi ma ya dinga kawowa, Kiristan ya zo ya karɓa. Ko wanda kuma Musulmin ne zai kawo yana ƙorafin Kirista, shi ma idan ya zo wajen tattaunawa zai fi sai ya fahimci ashe adalci ake kamanta a hukumar Hisba, sai ya gamsu da abin da aka yi, ya dinga ainihin wato biya, ya ga cewa ba wai ana yi ne a matsayinsa shi wanda ba Musulmi ba. Sannan muna da littafi na gaba, shine littafin kuɗin ciyarwa da shayarwa da na renon ciki, wanda waɗannan littafan, littafi na ɗaya da ya cika muka sa littafi na biyu, shi ma littafi na biyu ya cika mun sa littafi na uku, wanda yanzu adadin lambobin waɗanda suke zuwa karɓar kuɗi mata sun kai 557, adadin wanda suke zuwa a duk wata. Kowanne shafi wannan littafin yana da lamba 200.
Su tambayar da zan yi, su waɗannan mata guda 500 da suke zuwa karɓan kuɗin ciwa ko shayarwa, duk yana nufin sun rabu da mazansu ne?
Na'am sa. Eh, duk sun rabu da mazajen.
Mazan Aka ɗora musu.
an yi sulhu. Mazan aka ɗora musu suke kawowa.
su dinga ba su kuɗin reno na 'ya'yan da suka haifa da kuma kuɗin ciyar da su abinci wanda aka yarjejeniya.
Na'am sa. Na'am.
To a ina ake yarjejeniya kafin a kawo kuɗi?
Ana yin yarjejeniya ne a ɓangaren guidance and counseling ko a ɓangaren ainihin wato ICD ko a ɓangaren misali ɓangaren provost.
So idan matar ta zo ta ce mijina ya sake ni, kuma ga 'ya'ya tsakaninmu, kuma dole shi zai ci ɗauki nauyin 'ya'yan nan, a can suke zama sai a yi yarjejeniya da shi zai dinga bata kaza.
Eh, suna zama a yarjejeniya.
Ya amince, ya sa hannu, ta sa hannu. So da haka ko kuma ɓangaren ku shine wannan kuɗin da shi miji ya alkawari zai dinga ba wa matarsa na ciyarwa da shayarwa da reno da sauransu, sai a dinga zuwa ana karɓa.
Eh, dama daga lokacin da aka cimma yarjejeniyar, za su ba su kwafi na abin da aka cimma matsaya na adadin kuɗin da zai dinga bayarwa, in ma da wasu sharuɗa duk da ya faɗa ko ta faɗa da aka rubuta, kowannen su zai sa hannu. To wannan kwafin takardar za a ba ta ɗaya, za a ba shi ɗaya, mu ma za a kawo mana kwafi ɗaya.
To ana samun wanda za ta daɗe, misali ka yi ta yi kamar shekara 2 ko 3 ko 4 ko 5 tana karɓa waɗannan kuɗi?
Ana samu, ranka ya daɗe. Akwai waɗanda kusan tun da na zo unit ɗin yau kimanin kusan shekara 5 kenan, akwai da na same tana karɓa, kuma har yanzu suna karɓa kuɗin. Ma'ana mazajen ba su gaza ba da kawowa, ita ma kuma tana zuwa tana ci gaba da karɓa.
To me yasa ba ku a ƙoƙari, tun da dai shi yana ta bada kuɗi, a yi ƙoƙari a ga cewa in ya zo karɓa ta ya zo kawowa, ta zo karɓa, a misali lallashe shi, a lallashe ta, a ga ko za su iya koma? Akwai wanda kuka taɓa gwadawa Tsakanin miji da matan da suka rabu yana kawo kuɗin shayarwa, aka gwada cewa to ko a lallashe shi mana ko a lallashe ta su koma.
Eh, akwai waɗannan, ranka ya daɗe, wanda ko ɗazu ma akwai wadda na ce ta dawo ranar Asabar, saboda shine lokacin da aka yi musu kes ɗin. Na ce ta taho da kwafin takardar sulhun da aka yi musu domin a zo a bi abin. Muna bibiyar waɗannan da muka ga sun daɗe. To wani wanda zaka ga an daɗe ɗin, ba yadda zaka yi, wani ta yi aure, ta yi wani auren, amma yaran su da hannunta, da haka zai ci gaba da kawo, ita kuma za ta ci gaba da karɓa. Wani kuma zai zama saki uku ne.
Ta yi aure, babu sulhu.
Ba sulhu a wannan lokacin.
sulhu Tsakanin su.
Wani kuma
ya mata saki uku ne, ba aure ta je ta yi ba, dole shi ma babu maslaha.
To irin wannan shine dole muke haƙura da shi, amma mukan bibiya kamar duk wata 6 ko ƙarshen shekara.
Amma an saki ɗaya ne ko biyu ya faru tsakanin su, maimakon ya ta kawo kuɗi kullum, to sai a ce to bari
a yi sulhu.
A sulhunta su, ta koma ɗakin sa ya ci gaba da
Mun samu waɗannan. Ko watan da ya gabata nan akwai wasu guda biyu da muka samu daidaito a kai, aka mai da auren. Shekaran jiya ma ake gaya mun cewa an mai da auren ɗaya daga ciki, wanda irin wannan tuntuɓa ce ta sa. Alhamdulillah, sau ƴan uwa duk muna ina sawa a dinga bibiyar wannan. Akwai wani form da muka yi drafting cewar muna ɗaukan data su tsawon lokacin da aka rabu da kuma yanzu matsayin yaran da karatun da suke da kuma adadin saki. To sai mu zo mu bi daga baya kowanne, sai mu ga inda wanda za mu bibiya wani sakin bai kai uku ba, sai a nemo shi, sai a nemo ta, a zo a zauna a tattauna. In Allah ya ba mu sa'a, sai kaga an sami daidaito, sun koma. In suka samu wani yardar za su koma, sai mu mai da su team ɗin da suka yi kes ɗin domin su ɗauko tsohon fayil ɗinsu a rubuta cewa yanzu an samu daidaito, an janye magana kawo kuɗin ciyarwa, za a mai da aure, ko kuma a ce yanzu ma an mai da aure amma an rufe wannan shafin. Domin muna wannan da haka yanzu sakamakon cikin littafin ma littafin mu nawa da suka yi irin waɗannan da muka samu daidaiton.
Ina da tambayoyi guda uku.
Allah ya taimake ka sa.
Misali, su ɓangaren masu bashi.
Na'am sa.
Da gashi kuɗin da ka faɗa a ɓangaren bashi sun fi yawa.
Na'am sa.
Miliyoyin kuɗi, ko a wancan shekara an kawo sama da miliyan 200.
Na'am sa.
Kuɗaɗen da kuka karɓa kuka mayarwa masu su.
Na'am.
To akwai wani abu da ake cewa su bayar na kuɗi su ba Hizba ko su ba ku jami'an da kuke wannan ɓangare?
Ranka ya daɗe, ba wani abu da ake nema a tare da su. Wani abu ma, wani lokacin ma in wani ya tambaya, to me ake baku? Mu ce ba abin da ake ba mu, sai dai a mana addu'a. To wannan addu'ar mukan ji daɗin ta, domin suna yin addu'a ne ga dukkanin gidan da hukumar Hizba da wanda duk yake ba da gudunmawa a cikin gudanar da ayyukan Hizba. Wannan ta fi mana farin ciki. Da haka ba wani abu da ake nema a tare da su wanda suke bayarwa. Yadda aka kawo kuɗin haka za a ɗauka a bayar.
Ɓangare na biyu shine Gashi kuna aje miliyoyin kuɗi, an taɓa samun wani kes na kuɗi suka ɓata haka, ko aka samu wani jami'i da wasu kuɗi sun ɓata a hannunsa, ko kuma an yi sakaci an ɗauke, ko abin da ya kamata?
To alhamdulillah, gaskiya bamu taɓa samun wannan matsala ba, ranka ya daɗe. Wallahi alhamdulillah, ma'aikata na duka kowanne cikin yadda da aminci muke gudanar da aikin. Kowanne yadda aka kawo kuɗin nan haka zai karɓa. In na zo karɓa hand over, yadda haka zan karɓe su mu ajiye. Sannan mai karɓa in ya zo shi ma, yadda muka ajiye kuɗin nan haka za mu ɗauka mu bashi. Tsawon wannan lokacin bamu taɓa samun matsala ta wani an kawo masa kuɗinsa ya zama an rasa shi ba, cikin yardar Allah da taimakonsa.
To da ana samun waɗanda ba musulmi ba sukan zo a ɓangaren musamman bashi ɗin.
Na'am sa.
Tunda nan suka fi zuwa, tunda harka ta kuɗi suka fi zuwa.
Na'am sa.
Yanzu muna da wanda ba musulmi ba da suke yake zuwa ake karɓan kuɗi, ko kuma yake zuwa ake bashi kuɗi a wannan ɓangaren da ka lissafa?
Eh, akwai, ranka ya daɗe. Eh, akwai su, yadda sunan ne ba zan iya tunowa ba, amma dai akwai su. Na san in zan binciko a hankali zan iya ba da sunayen su wanda suke zuwa suna ainihin wato kawo kuɗi kuma ana zuwa ana karɓa.
Ko dai su kawo ko su zo su karɓa, Kiristoci ne sun yarda da hukumar Hizba, suna zuwa su kawo maganar bashi, kuma hukumar Hizba ta karɓo musu haƙƙinsu, ko a tsakaninsu ko a tsakaninsu da wani musulmi da abin da ya faru.
ko su kawo ko su zo su karɓa. Da akwai wannan. karɓa, sosai kuwa. Ƙwarai da gaske sa. Eh, akwai kan wanda kamfani ne ma, shi kamfanin ne ma ya korafi akan shi musulman, wani kamfani nan a Sharaɗa. To mai kuɗin ya kawo su kuma za su zo su karɓa. Eh, haka ake ta yi, 50,000 ne har aka riga aka ainihin wato warware issue da shi ba cikin yadda Allah.
To alhamdulillah.
Wannan kuma shine samfurin receipt ɗin da muke amfani da shi. In aka kawo za mu shigar da tun daga kan kwanan watan da aka shigar da kuɗin, da kuma lambar shafin da aka shigar da kuɗin, da sunan wanda ya kawo, da sunan wanda zai karɓa, sannan da wajen sa hannunsa, da adadin kuɗin da ya kawo. Kowanne gashi nan a jiki, da sunan jami'in mu wanda ya karɓi kuɗin. Sannan akwai wanda ake haɗuwa da omo da sabulu, wanda a wajen yarjejeniya dama za a yi cewa zai dinga haɗawa da omo da sabulu sai ya kawo. Kamar wannan yanzu yau aka kawo shi, ga wani can ma duk yau aka kawo su.
So zai dinga kawo oman da za a wa yara wanki da sabulu, za a musu wanka, Maimakon ya bada kuɗin a siya, ya gwammace ya dinga kawo Sabulun da mai da omo da sauransu.
Wanda yana cikin zai dinga haɗo yawanci da sabulu, da man shafawa, da man shafawa. ya gwammace ya siyo ya haɗo da shi.
To in sallah ta zo ya ake?
Yau idan sallah ta zo ma ana samun wanda su kuma sukan kawo kayan sallah na yaran da suka yi wa. Wasu kuma suna aika musu gida, amma wasu da yawa sukan kawo nan. Dan har yanzu ma ina da ragowar kayan sallar karama da ta riga ta gabata. Na kikkira matar, har yanzu bata zo ta karɓa ba, sai ta ce za ta zo, za ta zo, amma har yanzu bata karɓa ba. Da haka wasu suna irin wannan, suna kawowa da kayan sallar yara, su zo matan sai su zo su karɓa. Wani lokacin ma musamman kamar yadda sallah babba ta zo, wani har naman sallah zaka ga ya kullo a leda, in ya zo sai ya ce to akwai nama a ciki, sai mu ce to irin wannan ma tun a gabansa ma za mu ce a kira wata a waya, ce ki zo ki karɓa saboda akwai wani abu a ciki kai ya zama ya lalace. To ana samun irin wannan kawo kayan sallah da shauransu.
Ana samun Misali, tambaya ta ƙarshe.
Amsa.
Ana samun wanda gashi an yarjejeniya shi zai dinga kawo, ya daina kawowa. To idan an samu wanda misali ya bijire, da yana kawowa, gashi can an yarjejeniya da shi zai ci gaba da kawo mata kaza, sai daga baya kuma ya daina kawowa. To irin wannan ya ake da su?
Yawa, muna ɗaukar mataki guda biyu. Matakin farko, matuƙar bai haura wata 1 ko wata 2 ba, idan ta zo to za mu kirawo shi a waya, mu ce wance ta zo karɓa kuɗi, har yanzu baka kawo ba. Wani sai ya ce gashi nan zuwa, wani kuma zai faɗi wani uzurin da ya hana shi, nan take za a sanar da ita, ko kuma ya faɗi lokacin da zai zo, sai a faɗa mata a ce ki dawo rana kaza. In muka samu kuma wanda ya haura haka, ya haura wata 1 ko ya tafi wata 2, to sai mu mayar da ita ɓangaren da aka yi sulhun, a gayyato shi, a rubuta masa takardar gayyata, a sake kira shi, a ji meye dalilin da yasa ya saba alƙawarin da aka yi, tunda yarjejeniya ce aka yi a rubuce, aka bata kwafi, aka bashi kwafi, kuma a hukumance. Da haka sai a kirawo shi a hukumance a rubuce, sai a zo a zauna da shi, a ji dalilin da yasa bai bayar ba. Wani ya zo sai ka ga nan take ya zo ya bayar, ya ba da uzurin da zai bayar na kariya kai. Wani kuma ba uzurin, ba kuɗin, to sai kuma daga nan su za su ɗau matakin da suke ganin ya dace a gaba, tun da a nan aka yi sulhun, da masu suke da dukkanin bayanan da ya riga ya gabata na korafin da aka riga aka shigar tun farko. Muna samun irin wannan, muka yi matakin da muke bi kenan a ƙarshe. Sannan akwai waɗanda kuma duba da yanayi na tsadar rayuwa da aka samu, matan sukan magantu cewar da Allah suna so a tuntuɓi mazajen su ƙara musu abin da suke bayarwa. Da abin da suke siya na 5,000 yanzu ya koma 5,000 ɗin ba ta iya wadatarwa. To wani shi ma sai mu nemi a koma ɓangaren da aka yi sulhun, a kirawo shi. a zauna.
Shi kuma Ba a samun miji ya zo ce shi kuma ya masa ragi?
Ana samun wannan. Akwai wanda zai
Yadda wata za ta zo ta ce a yi mata ƙari. Za a samu ya zo ya ce da Allah yarjejeniyar da aka da shi ɗin nan yanzu harka kasuwancinsa ko harka kuɗinsa ba ta tafiya, yana so a je a sake review ɗin wannan yarjejeniya a rage masa.
Akwai wanda yake neman ragin.
Ko kuma ita ta ce misali da abin da aka rubuta zai dinga bata, yanzu abu ya tashi, saboda haka yana buƙatan ƙari.
Ana samun wannan.
To idan an ƙare misali biya, an ƙare yarjejeniya, ya ake?
Na'am, idan an ƙare yarjejeniyar, in ta ƙarin ce, to za a sabunta wannan takardar yarjejeniyar, sai a janye tsohuwar, sai a ba su sabuwa. Sai a ce to yanzu ga an koma, in da 10,000 ne yanzu ya koma 15, sai a ce yanzu ya koma 15. Sai mu dawo a cikin littafin.
To ana samun wanda ya ƙare gaba ɗaya, kamar an gama ba da kuɗin yaran, ko sun yi aure ko sun girma ko an daidaita, a ce misali wannan an rufe wannan chapter ta karɓar kuɗi.
Na'am, eh, muna samun wannan. Shine ma yanzu a kansa muke. Duk wanda muka ga ya ɗan kwan biyu ba kawo ba, muka bibiya, akwai wanda muke samun labarin sun daidaita auren ba tare ma da sun sanar da Hisba ba. To wannan bibiyar takan sa mu rufe wannan shafin. Ko kuma a tsakaninsu sun samu wata yarjejeniya ta mai masa da yaran ya karɓa, da aka ba batun ya kawo kuɗi. Ko kuma ya zama a tsakaninsu dai sun samu yarjejeniya ta ce kawai ka dinga kawo min kuɗin gida, na yadda. To wani duk tuntuɓa ce take sa mu gane irin waɗannan, to sai mu zamanto wanda ya zo da sabon abin nan kuma kes, sai mu buɗe masa sabon shafi. Da yanzu haka muke, duk littafin ya riga ya cika, da wannan kwafin muke yi yanzu kafin mu sami sababbin littattafai insha Allah. Eh, muna samun irin wannan insha Allah.
To alhamdulillah, muna godiya ga Allah bisa wannan jawabai. Sauran jami'an ka ne baka gabatar da su ba, sai ka gabatar da kanka kai.
To alhamdulillah. Ana da Muktar Danjuma, Chief Inspector, sannan ga Aliyu Salisu shi kuma sajan, ga Jamilu Aliyu Kiru, wanda dukkanin jami'an wannan unit ne. Sauran saboda sun dan
To muna muku godiya da jajircewa da kuma wannan rahoto da kuka bamu na irin nasarori da kuka samu a wannan ɓangare na wato welfare unit, tun daga abin da ya shafi azumi zuwa yanzu, nasarori da aka samu na rabon abinci ɗanye da dafaffe da kuma burodi da har yanzu ana nan ana karɓan burodi ana rabawa jama'a. Daga cikinsu akwai 'yan Hisba, akwai kuma aljama'a da suke zuwa suke karɓa a nan Hisba. Sannan kuma da abin da ya shafi wannan welfare, ɓangaren bashi da shayawa da reno da sauran abubuwa da ake ta yi, muna muku addu'a Allah ya saka muku da alheri.
Amin ya rabbi.
Kuma da aka shina kuma dama mun gabatar da Hisba a Hisba Family. Ƙarƙashin Hisba Family yau muka yi launching ɗin wannan ɓangare, wanda kuma an tara jumlar kuɗi 500,000 Da 97 da 540 shine kuɗin da aka tara. To muna godiya ga duk waɗanda suka ba da. Akwai ma wanda ya zo guri na ofis ina ɗazu, wani controller na custom ya bayar da 100,000, ita ma gashi an saka ta a ciki, ya yi transfer na 100,000. Wannan ya nuna kenan mutane da suke waje ma suna iya ba da nasu gudunmawa da tallafi, wanda in mun za mu karanta account ɗin, za mu ɗora a cikin shafukanmu domin waɗanda suke sha'awar wannan. Kamar da muka faɗa, wani ɓangare ne na su 'yan Hizba da suka sadaukar da rayuwansu shekara 25 suna wannan aiki. Wasu sun tsufa, wasu sun rasu akan wannan aiki na Hizba, sun bar iyalai da 'ya'ya da mata da sauransu. To 'yan Hizba shine suke tara kuɗi domin yi ma waɗannan iyalai gata, da taimaka musu a wajen karatu da ɓangaren ilimi da ɓangaren abin da ya shafi sauran ɓangarori na rayuwa. To shine muka ga cewa mu a matsayinmu na 'yan Hizba ya kamata mu taimaki kanmu da kanmu. Muka kafa wannan kuma muka ba da dama cewa yau mu kaddamar da abin nan, sannan za mu bi duk 'yan Hizba mu da suke hedikwata wajen mutum 1000 da wani abu. Kowa za a je a yi shawara da shi, ya faɗi abin da zai dinga bayarwa duk wata, ɗan abin da ake bashi na allowance wanda za mu sa a ciki. Ana tattarawa harkar abinci, harkar magani da harkar taimako na ilimi. Wanda muka ga ya taso wanda ake buƙatar tallafawa, za mu yi amfani da wannan account, wanda kuma wannan account yana hannun jami'an Hizba ne. Su ne masu gudanarwa, su ne masu tafiyarwa. Ko mu shugabanni gabaki ɗaya babu sunan mu a cikin wannan account, ba ma sa hannu, ba a hannun mu account yake, ba ma jin alert, ba abin da ya shafe mu. Su 'yan Hizban ne muka ce su buɗe wannan account na taimakekeniya tsakanin kai da kai, kamar cooperative abin nan, wato abin nan ne, inshora ne. Muna fata kuma Allah ya saka waɗanda suka ba da gudunmawa da alkhairi, kuma Allah ya sa alheri a ciki. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Dakarun milla masu aiki domin Allah, Hisba mazajen fama ne gun kare addinin Allah.